Wannan ka kunna shi? To ya aka yi? Ƙarar jan nan. Ba shi ba, jan na kusa da shi. A'a, nashi. Ja ja ja. Ƙara duka. Ka buɗe shi? Yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ƙara wannan jan shi mana nan. Eh, ƙara shi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sauke wannan wutan. Ya yi. A'a, ka sauko shi yana shi. Na? Ka kallo shi daidai. Na'am, wannan shine ƙasar na 11 a jerukan kasarin da muke yi aƙida, wanda maudu'i shine izalatul bid'a, wanda muke masa take da mai dokan bacci ya bige da dangedi ake cewa ko? Wasu mutane suka bayyana cewa suna faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu, suna faɗa da bid'a, suna so su tsaye da sunna. To sai muka bibiya, sai mu ga su karan kansu ba san me ake kira bid'an ba, kuma ma ba su fahimce ta ba. To za ka yi yaƙi da abin da baka fahimta ba, kaga haka ba shi ba. Jiya muna faƙara da mala yake ce mana lalle duk wanda ya ƙago wata bid'a to sai ta zo ta fi ƙarfin shi, kuma ba zai iya kiyaye wannan bid'an ya ba ta hakkinta ba. Shi yasa Nasara Christians and Mission da suka ƙago abin da ake kira fada-fada, cewa ga wani shi baya aure baya haihuwa, to sai suka kasa, sai gashi an kama su a Catholic Rome da sauran ƙasashen duniya suna yin fyaɗe ga 'yan matan coci. To wannan haka abin yake. Duk wanda ya kago bidiya sai ga me, sai ga ko ta bashi wahala ko ya kasa me cika wannan bidiyan da ya ɗauko. Yanzu ku duba aure da ake yi a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ya fi aure sauƙi. Ha aure ake yi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbinsa ko yake cewa aure kai, sai ce aure kaga ma ba ma an ta da hankali. Ashe zaka yi aure ba ga malamin ka ba abin da zai faru. Tun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabin shi ne aure ya faɗa masa ba. Ashe aure ba a son wahala. To amma yau sun muka kago bid'a, wai mutum ne zai aure yana Sokoto, kai kuma kana ina nan, sai ka takura kanka dole dole sai ka je wajen ɗaurin auren nan. Wannan ba cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin mushakka da mutane suka kawo ma kansu. Wahala za ka yi ta sha ne kawai, saboda ko baka je auren ba za a ɗaura ko ka je za a ɗaura. Ka duba ganzu da iyaye in za su aure da yansu inda suke shan wahala, sai ya je ya nemo kuɗin mai gado da katifa, ya je ya wani ma har gida su suke kamawa, wani har da fridge har da TV. Akwai wanda na sani aure za a yi har da fridge da generator da TV a kawo masa. To sai yanzu iyaye kuma suna shan wahala, har yana tsoro ya ga yarsa ta zama budurwa. Me yasa? Saboda kago bid'an da yafi ƙarfin sa. A sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam namiji shike ba mace me komai da ake buƙata. Babu inda aka zo aka ce baba shi zai baka ya kuma baka gado ya baka tifa ya maka kaza ya maka kaza. Wani bidiya na al'ada inda ya kama mutane. To sai ga mutane sun shiga cikin me wahala da masifa. Shi yasa ba abin da yafi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauƙi. Domin Allah ka'idan shi la yukallifu Allahu nafsan illa wusa. Wannan shine ka'idan Allah. Allah baya daura mutane abin da yafi ƙarfin su. Shi yasa idan ba a bar bid'a an tsaya an sunna, mutane suna cikin wahala da masifa. Ku duba ku gani yanzu bidiyan da aka kawo a suna ko?
Yanzu ba idan matanka ta haifa yaro fa, ba tunaninka kula da lafiyarta da yaro ba. Me tunaninka? Ranar suna 7 ga wata za ga yaton izala sai an samu su kanofi. Ka san izala sun ce suna bidi'a ne ko? To yanzu suke suna. Idan gidan mai kuɗi ne, in gidan talaka ne za su ce maka bidi'a ne, saboda ba su cika ji ba, kuma ba za a ba su kuɗi su raba ba. Amma idan mai kuɗi ne fa za a sa musu kanofi a waje. Wai sai a ɗauko wani malami, wai an zo suna ne, wai ba ta mutane ba, wai kanofi aka sa aka yi. Ku duba da mutane suke shan wahala. Sai ga mutum an mushi yanzu ta kai bala'in mu fa, ta kai wani aka maka mutuwa yanzu hankalinka a tashe yake. Ka duba ga bala'i da masifa. Wannan duk bid'a da mutane suka kago mu kansu, shi yasa ake ba su wahala. Yanzu idan babanka ya mutu, kowa ya mutu, da mun san iyamurai ne, idan mahaifinka ya mutu sai ka sha wahala ko kuɗin burial da sauransu. Yanzu ya shigo cikin addinin musulunci. Za a yi zaman 7, 3, 40. Da Allah kuɗi ake kashewa ko kuɗi ba? Waye ake? To haka bidiya take. To sai suna ya fi komai sauƙi malam. An haifa maka yaro ran 7 ka yanka rago, in ka samu, baka samu ba ka masha kaciya, an gama kawai. Baka buƙatan wani abu. Ko fahimta? Baka buƙata ba kanka wani wahala. Na'am. To wannan shine. Sai malaki nuna mana cewa lalle ita musulunci da dalili ake musulunci, ba da niyyar mutum ake musulunci ba. Domin yan bid'a suna riya cewa suna da niyya mai kyau. To shi musulunci ba haka ake ba. Ba za ka zo kai abu ka ce kai amma abin ne yana da kyau, kuma ai ni niyya na mai kyau ne. A'a, shi musulunci duk abin da kai wa ya saka, duk abin da ka hannu wa ya hana ka. Kun ga yin ɗari ko kullum a buga misali da maulidi, kaga niyyarsu mai kyau ne a wajen su ko? To amma ba su da dalili a musulunci, shi yasa ba su da lada sai zunubi. Wannan sai ka kiyaye. Shi yasa duk abin da ga mai kyau ne baka isa ba, ka tsaya inda nasu ya tsaya da kai. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar bai jin daɗi yanda kowa ke shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma lokacin ba sauko da ayin hijabi ba. Sai Sayyidina Umar yake ce manzon Allah, da ma dai a hana matan nan a dan sa musu hijab da waya. Sai ce banni domin Allah bai umarce ni ba. Haka manzon Allah ci da zama. Daga baya sai ayin hijabi mai ya sauko. Duk inda kake ganin abu a musulunci, domin musulunci Allah bai tsara shi akan kwakwalwar ɗan adam ba. Allah ya tsara musulunci kawai akan da'a ne. Da'a za ka yi wa Allah makauniyan da'a. Ka fahimta ba ka fahimta ba, ka san hikima ba ka san hikima ba. Da yanzu akwai wata bid'a da ta shigo cikin addini, shine wai idan malam ya kawo wani sunna ya ga mutane ransa ya ɓace, wato sai ya ƙoƙari ya fito musu da hikima wannan abin. Ko babu hikima sai ya yi ƙarya wai dai ya kwanta musu da zuciya nuna masa hikima. Ba ruwanka da wani hikima, duk abin da musulunci ce ka gane hikima ba gane hikiman ba, dole ka yi me, dole ka yi biyayya a kai. Wannan shine addinin musulunci. Dan mutane su gane ma'anar musulunci miƙa wuya ga me, ga shari'a. Duk abin da shari'a ta ce ka yi, ya maka daɗi bai maka daɗi ba, ka gane ba gane ba, hikima ba hikima, oho, kai dai dole ka yi me, dole ka bi wannan abu. Na'am, sai ce fa hasil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف حفظه الله: والحاصل أن البدعة شر، وإن زعم أصحابها أنها خير، وإن قالوا إن البدعة تنقسم إلى أقسام: بدعة حسنة وبدعة سيئة. فنقول البدع في الدين ليس منها شيء حسن، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: كل بدعة ضلالة. فمن قال إن من البدع بدعة حسنة فإنه يكون مكذبا لقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: كل بدعة ضلالة، وقوله: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. فلا يوجد بدعة حسنة فلا توجد بدعة حسنة في الدين أبدا.
Fala tujadu. Na'am, sai ma ya ce falhasil, kamar yana son kawo conclusion kenan. Annal bid'a sharrun, bid'a gabaki ɗaya mai ce sharri. Kakka yadda ka je ka koyi larabci, kai wai dole sai ka samu bid'a mafita, ko aka yi usul a wajen yan shi'a, wajen yan bid'a, sai ka zo ka dinga cewa wai bid'a akwai na alkhairi. Bid'a gabaki ɗayanta in dai sunanta bid'a mece ce? Sharri ce. Wa in za'ama ashabuha annaha khairun, ko da wanda suka ƙirƙiro bid'an suna riya cewa mece ce? Alkhairi ce. Babu wata bid'a mai kyau.
Babu wata bid'a mai kyau. Malai ce wa in qalu, ko da zaka ji suna faɗa innal bid'ata tanqasimu ila aqsam, wai bid'an nan fa kashi kashi ne, bid'atin hasanatin wa bid'atin sayyi'atin, bid'a mai kyau da bid'a mara kyau. Fa naqul, malai ce ga ansan da zaka ba su, al bid'u fi dini laysa minha shay'un hasanun. In dai bid'a ne a cikin addini to ba ta da wani abu me, ba ta da wani kyau gabaki ɗaya, muni ce. Da annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu bid'atin dalalatun, kowace bid'a bata ce. Faman qala, malaka cewa duk wanda ya ce inna min al-bid'ati bid'atan hasana, inna min al-bid'i bid'atan hasanatan, duk wanda ya ce a cikin bid'a ai ba za a rasa mai kyau ba, malaka ce fa innahu yakunu mukazzaban mukazziban liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan zai zama yana me ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce kullu bid'atin dalala. Manzon Allah ya ce duk wata bid'a bata ce. Yau aka samu wani malami a cikin Ahlus sunna ne, a cikin sufaye ne, a cikin yan shi'a ne, ya fito yake ce muku ai bid'a akwai mai kyau akwai mai kyau, wannan maƙaryaci ne. Abinda za ka yi masa mai sauƙi shine sai ka ce to gaya mana maganin ka za mu ɗauka ko na manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mai kullu bid'atin dalala, kai kuma ka ce akwai bid'a mai kyau, sai mu ce maganan wa za mu ɗauka? Idan ya ce mu ga mu ɗauka maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga ya zo mai Ahlus sunna, to alhamdulillah. In ya ce mu aje na manzon Allah mu ɗauka na, kun ga zama arne kafiri fasiki, ba shi da amfani. Sai ka maza maza ka tashi ka bar wajen, saboda kan bala'i ta zo saukarwa ta me ta sauka ta da kai. Ni ban ga wahala addini ba. Ka tsaya inda Allah ya ce ka tsaya, ka tsaya inda manzon Allah ya ce ka tsaya, shikenan ba. Ka kai manzon Allah ya iya larabci ne? Amma ga suna har a cikin malaman Ahlus sunna suna nan, sai ka ga yana cewa akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mai kyau. Babu wata bid'a kauliya ko fi'iliya mai kyau, duka babu. Sai dai in ka ji malami yana cewa akwai bid'a mai kyau mara kyau, to bai fahimci bid'ar ba. Ko fahimta? Malam zai ga mana misali abin da suke faɗa yin wannan jahilan. Malam yake cewa wa qaulihi, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, wanda babu umarnin manzon Allah, babu umarnin Allah akan wannan aiki, fa huwa raddun. Manzon Allah ya ce wannan aiki aikin banza ne, za a mai masa da kayansa. Wala tujadu bid'atun hasanatun fid dini abadan. Mala ya ce har abada babu inda aka samu bid'a mai kyau a cikin addini. To shi yasa in ka ji Ahlus sunna ya cewa akwai bid'a mai kyau, ka zaunar da shi, ka tambaye shi mecece bid'a, wata da bai sani ba. Da akwai da suke cewa wai sa wando ma bid'a ce. Akwai malaman ɗarikun da suka dinga wannan iskancin a zamanin su Dahiru Bauchi, suka dinga wannan abubuwan. Wasu suna ganin in muna karatu bai kamata ana kiran sunan wasu ba, ana kaza ko a'a. A cikin aqidan Ahlus sunna idan mutum mabarnaci ne, malamai suka ce zaka kawo labarin shi ka ba mutane don mutane su guje me, su guje shi da aikin da yake. Haka a cikin sharhu sunna aka kawo. Shi yasa mu muna karantar da mai kitabu wa sunna alaman hajji salafus salih. Duk wanda ya saba ma wannan manhaji, duk wanda ya saba ma aqidan Qur'ani, ko dan gidan uban waye, sai mun faɗa sunansa, kuma sai mun faɗa mai bid'an da yake yi. Aibu guda ɗaya ne zaka kama mu, shine ka ce mu masa ƙarya, wanda kuma in Allah da ba za mu taɓa ma wani ƙarya ba. Amma mun san a gari a ƙasa akwai wani babban malami yana shirka, akwai babban malami yana bid'a, akwai babban malami yana ɓatar da mutane. Na rantse da Allah sai mun faɗa sunansa, kuma sai mun faɗa bid'an da yake yi. Wannan ita ce aqidan Ahlus sunna. Idan ba haka ba, me yasa ga littafan Ahlus sunna a kawo a ce wannan malami batacce ne, wannan malami batacce ne, wannan malami batacce? Me yasa? Sai da kakka rudu ne. Domin shi dan bidi'a idan aka zo ana yabansa ko aka yi shiru aka ƙyale shi, mutane za su rudu ne. Yanzu suna ganin su wayannan yan Baucin nan masu carbin nan, duk kallon me ake musu? Mutanen kirki ko? To kaga mutane da yawa sai su je su shige su, su rudu da su. Yanzu wannan na Abuja makarin nan, ai da yawa ahli sunna man kaza kana musu makari zindiki ne, suna ma kansa yana kullewa ne. Professor makari ne kaza, zindiki ne. Za a gaya maka zindikancin da yayi. To shi sa mu a cikin aqidar mu kowane ne ya kawo bid'a cikin addini ko yake yaƙi da addini, na rantse da Allah sai mun faɗa sunansa, sai dai daga nan a kai mu kotu.
Shikenan ai, in ka kai mu kotu za mu ce eh ba kai kaza ba ne. Shi yasa ba ma zuwa ma mutum ƙarya, ba za mu ƙarya ba. Amma in kai bidi'a fa, na rantsa da Allah sai mun faɗa. Kaga yanzu a cikin manyan manyan malaman mu ko a ce ɗaya daga cikin su ya ƙago wata bidi'a ya zo yana yi, na rantsa da Allah a nan za mu zo mu faɗa sunansa, ko mu faɗa ga bidi'an da yake yi, ko mu ce mutane su guje shi. Allah ya ce wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabila. Allah ya ce haka ne muka bayyana ayoyin Qur'ani saboda me? A gane hanyoyin batattu. Shi yasa mu ba ma mujamala, ba zuwa wani babban shehi yana bidi'a, babban shehi ya kautar da mutane, kawai mu zo mu ce me, mu zo mu ce ai tun ga babban ƙungiya yake kaza yake mu shiru. A shi yasa ai 2027 duk malamin da ya ƙara daga muzul muzul ko ya ƙara kiran muminin muminin, na rantsa da Allah a nan za mu zo sai mun fata-fata da shi, saboda ya sa mu aqidan Qur'ani. Ba abin da ya shafe mu. Duk wanda ya zo ƙara tallan kafircin sunan musulunci, na rantsa da Allah ba mu ƙyale shi ba. Kawai mu abin da ba za mu yi ba ko muke roƙon Allah ya kare mu da yi shine mu maka ƙarya. Amma idan kai bid'a muka san kai ɗan bid'a ne kuma kana da cika ido a wajen mutane, jahilai suna ruɗuwa da kai, za mu zo ne mu kira sunanka har da na babanka. In ba gane ba sunan da za a gane kai, mu ce ɗan bid'a ne, a guje shi. Ka je ka ɗauka sharu suna karanta. Mutane ba san addini ba. Shi yasa mu ba cin mutuncin mutum muke idan mun kira sunan shi mu ce yana bid'a ba. Idan haka sai mu ce kai ma kana cin mutuncin Iblis ko? Me za ka ji karanta tarihin Iblis a Qur'ani? Me za ka ji karanta tarihin Fir'auna a Qur'ani? Shi yasa ya halatta idan mutum yana batar da jama'a, ku zo ku ba da labarin shi, musamman batar wanda yake yi, don mutane su me su farka. Wannan shine dalilin da za ka ji wata muna kama suna, wata muna kiran kaza. A haka ne kawai a karatun mu kenan, mu aqidan mu kenan. Saboda haka ita bid'a gabaki ɗaya babu bid'a mai kyau a addini. In ka ji mutum yana faɗa to bai san mecece bid'an ba. Na'am.
أما ما سموه من البدع الحسان كبناء المدارس والطرق وتأليف الكتب، فنقول هذه ليست بدعة، بل هي مما حث الدين عليه، وهي وسائل إلى أمور مشروعة. فقد حث على الإحسان والعمل الصالح وفعل الخير، وهذه كلها من وسائل الخير، وهي معينة على فعل الخير، فهي ليست بدعة، وقد جاء بها الدين وحث عليها الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Na'am. Malai ce a cikin mutane akwai wasu jahilallu, kamar wannan wani da muka zo a shi, wannan fasikan da suka zo, don fasikai ne. Abin da ya samu kira su fasikai, sun je suna ƙarya, suna mana sharri. Kuma duk wanda ya ji Allah ce idza ja'akum fasiqun ko binaba'in fatabayyanu. Allah ce kowane ne idan ya kawo labari sunan shi fasiki. Allah ce sai idan an bincika an ga daidai ne kafin sunan za ta sauka a kansa. To yasa muke kiran wancan fasikai da suka zo ranar. To wannan fasikai, ka duba irin bid'an da suke, irin jahilcin da suke bayyana mutane. To malam da irin su yake a nan ya ce amma ma sammu hu min al-bid'il hisan, akwai wasu jahilai daga cikin malamai da suke cewa wai akwai bid'a masu kyau. In ga tambaye su wani misali sai su ce kalbina'il madarisi, wai kaman ginin makaranta. Kaman ginin me? Makaranta. Zai ce a manzon Allah ya gina makaranta ya sa aji, sai ka ce masa a'a, sai ce to kai bid'a. Muhimmanci ga dan da rigu da suke cewa fanka a masallaci bid'a ne. Manzon Allah ya sa fanka ne? To kai ka sa fanka sai a ce kai bid'a. To kaga wannan jahilai ba sai ya kira bid'a ba, wa rubuti da halka halka na karatu haka. A buɗe nan, a buɗe nan, a buɗe nan. Wata aliful kutub da rubuta littattafai da ake na yanzu. To sai ka ji akwai malamai da yawa, wallahi da yawa, wanda ma suke dangan kansu da sunna, sai ga suna cewa wannan ai bid'a ce hasana, sai da abu ne mai kyau kuma ya taimaka wa addini. To kaga wannan bai fahimce bid'a ba. Kuma rubuta littafi da Allah bid'a ce? Ba a zamanin manzon Allah ake rubuta Qur'ani ba? Za ƙarya suke. Rubuta Qur'ani da rubuta littafi tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake yi. Ko fahimta? Kuma makaranta da suke cewa da Allah Makarantar sahabbai masu karantar da tafsiri guda nawa? Guda bakwai ko? Dala ba makarantu ba ne? Tabi'a suka zo kaza, haka duka aka zo aka yi. Malam ce fa naqulu hazihi laysat bid'a. To idan ka ji mutum yana ce maka yayi gina makaranta kamar yadda wancan fasikin ya zo yana faɗa, to sai ka ce masa wannan ba bid'a ba ne. Bal hiya mimma hatha ad-dinu alayhi. A yana cikin abin da me addini ya kwadaitar a kansa. Wa hiya wasailu ila umurin mashru'a. Domin wata hanya ne da zai sadar da kai kai aiki mai kyau. Misali wannan mai sauƙi da za a gane jahilcin mutanen nan da sunan a Izalatu bid'a wa Iqamatus Sunna, ban san ma bid'a ba shine. Dan Allah yanzu da za mu zo nan wajen sai muka zo a mota. Da Allah yanzu hawa motan da muka yi muka zo mun bid'a? Ba mun bid'a ba. Mece ce mota? Mota ta taimaka mu ta ka mun aikin me? Mun aikin alkhairi. Domin zai iya ce maka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mota? Babu. Sai ce to kai da ka hau mota ka zo ka yi bid'a. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ita mota ta yi mai wasa'il ila maza? Ila alkhair. Haka makaranta da aka gina wasa'il ne na me? Na alkhairi. Malai ce to musulunci ya me? Ya kwadaitar da wannan wal amalu salih da kuma isar da aiki mai kyau. Kun fahimta? Saboda haka wannan duk ba a kiransu bid'a. Malai ya ce wa fi'lul khair da kuma aikata me? Aikata alkhairi. Wa hazihi kulluha min wasa'ilil khair. Wannan duk wasu abu ne da su me taimaka maka isar da wani aikin alkhairi. To shi yasa ita bid'a dole sai ka ce ibada ce da aka ƙirƙiro aka jingina ga me? Ga addini. Dole dole wanda kake tunanin za a baka lada, da wanda ya zo nan wajen a ƙafa, da wanda ya zo a mota, me bambancin su? Duk dai ba sun zo ba. Baka cewa ai wani da ya zo a mota ya yi sunna, wani da ya zo a ƙafa ya yi me, wanda ya zo a ƙafa ya yi sunna, wanda ya zo a mota ya yi bidi'a. In an tambaye su ce ba bidi'a a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kun ga duk duhun kai. Malam yake cewa wa hiya ma'inatun ala fi'l khair. Wannan abubuwan da muke amfani da su suna taimaka mana aikata me? Alkhairi ne. Yanzu a lokacin manzon Allah akwai microphone ɗin nan? Babu. Yau mun zo mun sa muna karatu, ya zama bidi'a? To dan izala zai ce maka bidi'a ne, saboda an fara taɓa ƙashin miyansu, shi yanzu zai ce maka bidi'a ne. Amma da mun san ɗan ɗarika ne kaɗai zai ce mana wannan bidi'a. Yanzu abin takaicin jahilcin ta yawa, haɗin izala zai ce maka ma wannan bidi'a ce. Yanzu wayoyin nan da wannan da aka sa akwai su a lokacin manzon Allah? Ba sa nan. Yanzu sai wani ya zo ce maka ya bidi'a. To kaga rashin sanin me? Rashin sanin addini kenan. Malai ce wa qad jaa biha ad-dinu, shi kuma addini fa hiya laysa bid'a, ba bid'a bace. Wa qad jaa biha ad-dinu, addini ya zo da me? Kwaɗe ta da aiki na ƙwari. Wa hasa alaiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ya kwadaitar akan haka. Qala ta'ala, Allah yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Allah yake cewa ku taimaki junanku akan aikin alkhairi da tsoron Allah. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kada ku taimaki junanku akan me? Saban Allah da ta'addanci a addini. Akwai ta'addanci fa. Asalin ta'addanci shine me? Ta'addancin addini. Shine ka karya dokokin Allah, ka wulaƙanta dokokin Allah. Wannan sunanka waye? Dan ta'adda, in ji waye? In ji Allah. To da yake bature bai wude munafikin Allah ne, sai ya canja wannan karatun. Sai yanzu bature ya sa mana duk mai son addini, duk mai son shari'a, mai sunan shi a wajen bature? Terrorist. Bush ya fara wannan iskancin. Bush da ya yaƙi Iraq, shi ya fara wannan iskancin. To abin da ya fi ɓata mana rai shine yanzu wai ya shigo harshen malaman Ahlus sunna. Ka duba ga bala'i da masifa. Wai ka ce ba ka son demokradiyya, kana son me? Shari'an Allah ne. Wai malaman sunna su ce kai ɗan ta'adda ne. Akwai bala'in da ya wuce wannan? Idan Bush a America mun ce ba ma son democracy sai shari'a, ya kira mu 'yan ta'adda, ai dama arni ne, ba zai dame mu ba. To amma yau wai mai sunan Ahlus sunna musulmi dan uwanka, wai dan ka ce ba ka son demokradiyya sai shari'a, sunanka me? Dan ta'adda. Ko kuma a kira kai mai zazzafan ra'ayin kishin addinin musulunci. BBC kenan, tsinannu su aikin su kenan. Wai an kama wani mai tsatsauran ra'ayin addinin musulunci. To na ji bai tsatsauran ra'ayin addinin musulunci ba, ke ki tsatsauran ra'ayi mai addinin kafirci, za mu je wajen Allah ai, za mu ga wanne ne yafi. Shi yasa ba ma ka zama musulmi sai ka da mai kishin addinin musulunci fiye da inda kake kishin matanka fa.
Zai yi fiye da kake kishin matanka. Ban buga muku misali ku gane mutane ba sa kishin addini ba. Yanzu ka ɗan Shi'a amma oganka ne a wajen aiki, sai wuce ne sai ya ce Abubakar finnar, Umar finnar, ya zazzagi na Aisha ya wuce. Daga ce oga ya aiki ya tafi, saboda oganka ne a ina? A wajen aiki. Amma da zai wuce ya ce kai matan wani mazinaciya ne, za ka ɗaga mishi hannu? Ba za ka ɗaga hannu ba, aikin ma ka daina yi ko? To amma an ci mutuncin sahabbai, an ci mutuncin addini, baka ji komai ba. Amma ta matanka na duniya ka me ka hassala. To dole yana cikin ƙanshin imani fa shine dan uwa, idan kaga ana sabawa Allah ka ji haushi. Wallahi duk wanda ya ga ana sabawa Allah bai ji haushi a zuciyar shi ba, wanda ya tambayi imaninsa. Amma duk lokacin da ana saban Allah ka ji zuciyanka ya ɓace, ranka ya ɓace, ka ji haushi a cikin zuciyanka, kamar yadda manzo Allah ya ce man ra'a munkaran ko a ƙarshe sai ce mai fa bi qalbi fa zalika adhaful iman. Ka duba na zuciyar ma manzo Allah ya ce shine mafi rauni imani. To mu a wannan zamanin kowannan ba mu da shi, ba abin da sha in ya gana zaɓen Allah ma ya fi jin daɗi. Sai yasa dole mu samu kishin addini na fita hankali wanda ya wuce na BBC, na fita hankali kawai. Za a iya taɓa ka ka haƙura, ana taɓa Allah, ana taɓa manzo Allah, ana taɓa shari'a fa ka yi haƙura. Haka ake so mutane su koma. Amma ina wai yana tsoro kar America da kira shi ɗan ta'adda. To mu ba wanda muke tsoro kira mu ɗan ta'adda, in ma akwai son da yafi wannan ka je ka ta kira. Mu dai ba ma son demokradiyya, shari'an Allah muke so, shikenan kawai, shikenan, ba wani compromise. Kuma na sha faɗa mutane suna ganin kamar wasa ne. Na rantsa da Allah da za a kai ni gaban Biden ko shugaban ƙasar America, a haɗa da shugaban ƙasar Russia a wajen, a haɗa da na China a wajen, su ne mugayen duniya ko kurayen kenan ko, duk a haɗa a ajiye su. Wallahi zan faɗa musu wannan magana da duk yayin da suke ji, ba abin da suka isa su yi. To amma jin ya baka ji abin da Annabi Nuhu ko Ibrahim ya faɗa ma mutane ba? Ya ce ya ku kuke jin tsoro, ba ku jin tsoron Allah sai zan ji tsoron shirkan da kuke yi. Wani rashin hankali ne. Su suna saba wa Allah, suna shirka ga Allah, wai ba su tsorata ba, wai sai kai da kake addini kai zaka tsorata. Na wannan hankalin mutane yake kai. Saboda haka wannan shine. Saboda haka musulunci ya hana ka taimaki dan uwanka akan aikin barna, haramun ne. To duk wani hanya da za ku yi aikin alkhairi, musulunci ya da shi. Da wannan ayin mun sha faɗa, haramun ne musulmi je gina coci. Mun sha faɗa, mutane ba sa ji. Haramun ne kana goyin ran Sunday ka ɗauka mace ko namiji ka kai shi coci a saba wa Allah. Haramun ne. Saboda ka taimake ne wajen mai saɓon Allah da yawa Allah ta'addanci. Haramun ne ‘yan bidiya za su yi maulidi ka sai musu da kyalle, ka sai musu da shinkafa, ka sai musu da wake, ka sai musu da manja, ka sai musu da itace. Haramun ne. Haka dan Fodiyo ya faɗa a cikin littafinsa. Ya ce duk wanda ya ba ‘yan bidi'a ko da loma ɗaya na shinkafa ne, Allah ya tsine masa albarka. Amma in ka samu ɗan duniya sai ya ce a shi kasuwancinsa yake. Ko? Ai mana kasuwancinsa yake. A kana kasuwanci kana dubawa. In dai ba ranar maulidi ba ne ka siya masa. Amma maulidi fa in ya zo ka ce a ba zan ba sai da kuna ɓata addini. Shikenan, me a ciki? Akwai aiki? To abu ne mai sauƙi. Ko ke yanzu ba wani ko arni ba zai iya gaya ma wannan ba. Yanzu yana ɗan goyin ɗinsa sai arni ya tare shi. Ba Jehovah Witness ko Jojo sai ce a wannan ya sa mu addini kai haƙuri. Wannan wai ba zai iya ba. To kaga wanda bai iya faɗa ma arni wani ba zai faɗa wannan bidiya wancan. Saboda babu kishin addinin a zuciyar mutane ne. Babu girman Allah a zuciyar mutane. Babu girman addinin a zuciyar mutane. Na rantsa da Allah in ka san girman Allah baka tsoron kowa in dai akan addini ne. Baka ji sifofin mutanen da manzon Allah ya ce zuwa ƙarshen zamani ba, za su yi addini ba sa tsoron mai zargi. Amma dukkan mu nan tsoron zargi muke. Ba za ka yi cewa kana son shari'a ba saboda me? Za a ce maka ɗan ta'adda. Tsoron zargi kake yi. Zargi kake tsoro. Ba za ka iya barin gemu a unguwanku ba, za a kira ka mai terrorist Osama bin Laden ko? Tsoron zargi kake. Ba za ka iya ɗaga wando ba, za a kira ka mai ɗan ta'adda. Tsoron zargi kake. Ba za ka iya zuwa masallaci ka ce a haɗa sahu kafaɗa da kafaɗa ba, za a kira ka mai ɗan ta'adda. Tsoron zargi kake. Ba ka cikin mutane manzo Allah ya siffanta zuwa ƙarshen duniya 'yan aljanna. Ba ka ciki.
Ku tsaya ku yi addini, ba ruwanka da zargi. Kawai abin da ba a so kaka cutar da mutane. Ka za ka yi addinin ka kawai, ba ruwanka da kowa fa. Shi fa Allah kai kaɗai ya sani. Allah bai san ka da kai da mamanka ba, bai san ka da kai da matanka ba. Kai kaɗai fa Allah ya sani fa. Shi yasa kai kaɗai zai ma me? Zai ma hisabi. Ku duba Fir'auna, akwai duniya akwai ɗan ta'adda irin Fir'auna? Ya ce ana rabbukumul a'ala. Ta'addanci ya wuce, ya kauce. Oke, in yasi ya fi shi. Amma dai wanda ya zo a Qur'ani, in yasi ya fi shi man. Wallahi in yasi ya fi Fir'auna ta'addanci. Da Tijjani duk sun fi Fir'auna ta'addanci. To amma ku duba Fir'auna da ya wannan ta'addancin, da Allah matan shi na ta tafi. Ashe Allah bai duba cewa a'a ga mijinta ɗin nan fa bai ji dan ta'adda ne, to bai shafi matan. Ashe babu ruwan Allah da wannan. Ba ruwan Allah. Kai ɗin nan kai za a da kai a gaban Allah ka yi wa Allah bayani. Shi yasa ka je ka zo suratul Haqq da Allah ya tashi kiyama ko sai ya ce wala yusalu hamimun hamima yubasarunahum ko suratul sa'ala ma'arij ne yubasarunahum ko yawaddu al-mujrimu min azabi yawma idin bi bani. Ku duba bala'in kiyama, ka duba bala'in kiyama. Wallahi duk ina faɗa wannan sai da me ka cire zargin jama'a akan addini akan ka, ka cire kawai, ba su da alkhairi mutanen duniya. Allah ya ce fa masoyi zai ga masoyi, amma ranan shi ɗan wuta zai ce ma Allah ga ɗansa a sa a wutan jahannama, shi ya shiga ina? Aljanna. Ka duba ɗanka fa, duk wahalan da muke yanzu akan mata da 'ya'ya ne. Eh, ka je kasuwa sai shida na yamma ka dawo, akan waye? Akan iyali. In ka da yaro ɗan ƙarami kana son sa, inda maciji zai zo ko zaki, zaka bari zakin ya cinye ka kafin me ya zo kansa. Amma Allah ya ce zaka ce ma Allah a sa me, a sa yaron nan kai a bar shi a wuta. Ko wa sahibatihi wa fi, in bai isa ba sai ka ce to Allah, in kaga Allah zai ga Allah ya banza da shi, sai ce to ga matana Allah, ga dan uwana a hada asa. Allah zai ƙyale shi banza shi. Sai waye? Wa fasilati allati tu'wi, sai danginka. In kai ba fulatani ne, duk za ka tattaro fulanin duniya, ka ce duka, ka ce aradu a sa su, kai dai ka fita. Wallahi in kai ba nufe ne, har da sarkin Nufawa sai ka haɗo ka ce a sa. Wallahi haka za a yi gaba ki ɗaya, kowa danginsa zai kira ce a sa su a wuta, shi a sa shi aljanna. Ka duba gayan tashin kiyama, Allah zai ƙyale shi. Sai me? Wa man fil ardi, ka san ce dan adam ya ga bala'i duka, hada annabawan fa, hada manzon Allah a ciki fa. Ka duba gani yanzu akan manzon Allah za mu iya ba da ranmu ko? Lahira in baka mai kyau ba za ka ce da manzon Allah da Annabi Ibrahim da Musa da Isa, wa man fil ardi ya ce ai ko jami'a, hadda mala'iku, mala'ika Jibril duka zai ce Allah duk sa su a wutanni dai na shiga aljanna. Ka duba ga bala'i. Shi yasa na sha faɗa, dole sai mun nemi bauta wa jama'a. Ka ce zargin jama'a kanka, mutanen ba son ka suke yi ba, suna kai ka kabari an gama fa. Mai imani ne zai tuna ka bayan kwana biyu ko? In matan ka tintini ta manta da kai, in yaron ka ne ma baka bar dukiya ba da mai zage ka ya ce matsiyaci ka ba mu a cikin talauci, me ruwansa? Me ya shafe shi? Wallahi ka zai faɗa. Ah, ai in kaga an ce baba ya mutu talaka ne. In mai ya ce a dad has gone, ka bar kuɗi kenan. Da turanci za a kira ka ai, ka bar musu motoci. To me za ka banka wahala ɗan uwa? Me za ka banka wahala? Kuma kiyaman nan gobe ko an jima, kowane lokaci za mu iya wucewa. Ba wanda ya isa ya ce mana in an dawo hutun sallah za mu gan shi a nan. To me naka? Ka je ka bar jama'a. Muna so mu ce ku ce zargin jama'a, ku ce zargin BBC, ku ce zargin yan demokradiyya, ku ce zargin yan izala. Shi da ɗan ɗarika ne bai damuna, sai tun ranar da ka taɓa Shehu ɗan ɗarika ka zama arni a wajen shi. To kaga tuntunin an raba. Wala duk iya karatunka in dai ka taɓa Shehu, wala ka fita a musulunci a wajen su. Amma wala duk rashin iya karatunka in dai ka taɓa zagin Shehu ba, suna ganin ka da mutunci da kima. To mu tuntun muka raba kafa da waye? Da yan ɗarika. Yan izala ne ake ganin ikhwan ikhwan, ashe ba ikhwan ikhwan ba ne. To mu ba ma zargin yan izala. Yau da shugaban izalolin guda biyu, daular Jos da daular Kaduna, su rubuta a shafinsu wane wane ɗan ta'adda ne, ko a jikinmu, ko a jikin bai dame mu ba.
Ba abin da zai rage mana, sai ma dai ya ƙara mana cewa ai akan gaskiya muke. Saboda haka mu ba mu tsoron mai zargi. Na'am.
وأما قوله عليه الصلاة والسلام: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها، فالمقصود به أنه أحيا سنة قد أميتت فتبعه الناس في ذلك، فله أجرها وأجر من اقتدى به فعمل بها، فهذه ليست بدعة حسنة وإنما هي سنة حسنة.
Na'am, in ka da ɗan ɗarika wanda ya ɗan iya karatu, ya ɗan fahimta karatun addini, idan ya zo na magana da kai cewa bidiya akwai mai kyau akwai mara kyau, to idan ya yi sai ya kawo maka wannan hadisin. Sai ya kawo maka me? Wannan hadisin. Shi yasa ma da ya kawo ta a nan ya shari, sai da suna cikin abin da 'yan bidiya suke dogara da shi wajen cewa akwai bidiya mai kyau akwai bidiya mara kyau. Malai cewa amma qauluhu alaihi salatu wassalam, amma faɗin manzo Allah da yake cewa man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Duk wanda ya sunnanta wani sunna a musulunci mai kyau, to yana da ladan wannan sunnan da kuma ladan wanda ya aikin mai wannan sunnan da shi. Mala ya ce fal maqsudu bihi annahu, abinda ake nufi a wannan hadisin shine ahya sunnatan qad umitat. Kuma fahimta? Shine ya raya sunnan da mutane suka kashe. Yanzu ku duba sunan da aka kashe a cikin mu da yawa. An kashe asuwaki. Sallama ma yanzu a cikin fata tafi. Mutane za a gansu da aka ce salama ka ce barka dai. Abin da ke faruwa kenan. An kashe sunnan ma sallama yanzu. To yin wannan sunnonin da aka kashe, asuwaki da sallama da sauransu da aka kashe, shi za ka tsaya unguwanku ka zama ɗan ta'adda sai ka tayar da ita. Ba abin da ake so a ce ba kenan. Ka san zo in ka ce ka riƙe sunna sunan ka ɗan ta'adda wallahi. In dai ka ce a zo a yi sunnan manzala sunan ka me? Ɗan ta'adda. To ka tsaya tsarin dare a unguwanku, ka tsaya ka raya sunnan sallama, ka tsaya ka raya sunnan me? Asuwaki. Ka zo kai sallama, salamu alaikum, sai ce barka, sai ka tsaya ka ja masa kunni. Ka ce ga abin da manzon Allah ya ce a sallaman nan, mu tsaya mu sallaman nan meye a ciki kaza kaza. Ka raya wannan sallama a ciki. Yanzu ka je Abuja kai sai kai sallama? Ba sallama a Abuja. Kon kon kon, hello, excuse me. Eh, wannan yahudanci ne ba addini ba ne. Addini shi assalamu alaikum. Ka je ka raya a cikin Abuja, ka raya a wajen aikinka. Domin manzo Allah ya ce sallama yana ɓata waye? Yana ɓata wa Yahudawa rai. Shi yasa ƴan boko da Yahudawa ba sa son sallama. Sai ka ce excuse me. Ba daidai ba. Malam ya ce wannan hadisin haka za su kawo maka. Gashi manzo Allah ya ce wanda ya sanna sunna mai kyau. Sai ka tambaye sa asalin sababu wurudul hadis. Ai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune. Sai wasu mutane suka zo talakawa. Manzo Allah ya ga talauci a jikinsu da buƙata a cikinsu. Sai manzo Allah ya tashi ya dinga wa'azi akan saraka, ya dinga wa'azi akan saraka. Can sahabbai suka tara saraka. Sai manzo Allah ya ji daɗi, shine ya faɗa wannan hadisin. To yanzu manzo Allah sabon abu ya kawo? Dama akwai sunna a ciki ko babu? To ma manzo Allah ya kawo sabon ba shi yake kawo ba dama. To haka shi ba ta da alaka. Sai mala ya ce duk wanda ya raya sunnan da aka kashe ta a cikin jama'a, to da ka raya wata sunna fa har duniya da tashi kana da ladan sunnan nan. Yanzu angonku ƴan mata angonku kullum da gila suke fita, ka dage ka tsaya aka fara sa hijabi, wata sa hijabi ta kuya wata sa hijabi har duniya ta nade kana da me? Ka da lada. Ga riba nan, ga sana'ar da ba asara fa, da ba asara. Ka tsaya karantar da mutane sunna su riƙe, in sun kai shekara miliyan 10 ana fasa kana kabari kana samun lada. Saboda haka wannan shine fa tabi'ahu nasu fi dhalika, mutane suka bi wannan sunnan da karaya, falahu ajruha wa ajru man iktada bihi fa amila biha. Yana da ladan wannan sunna da ladan wanda ya wannan sunna kuma har tashin kiyama. Ka koya ma wannan sunna, shi ma kuma ƴaƴansa, ƴaƴansa koya ma jikoki, jikoki suka koya, haka fa rayuwanka zai ta samun lada. Yanzu sau a sallah ba an kashe ba, ka zo ka tada ita a masallacinku, a zage ka, a zage ka, a yi tsaki, a yi tsaki, ka dake, kaka yi daka tsara. Haka ake. Mutanen Najeriya ba sun canja fa. Yanzu mutanen Najeriya ba lokacin shafa musu baya ba ne. To mai gida sunna ne ta a'a, ƙarya ne.
Lokaci da aka dage ne kawai. Sunna sunna ce kawai, in an yi a zage kan an oho sai dai an yi sunna. Yanzu jisati istiraha ba sunan manzo Allah ba ne, an kashe ta ko? A masallacin ku sai ka tsaya. Wallahi sai an dawo da ita. Ayi ayi wallahi ka ita shi. To irin mutane fa da muke buƙata yanzu fa wannan zamanin kenan. Saboda mai fajirai fasikai sun fi yawa a wannan zamanin. Daman Yahudawa ne fa suka rubuta. Suka ce wanda zai addini fa ko su kashe shi ko sa mai shi a prison ko kuma su sa ƴan uwansa musulmi su kyamace shi su zage shi. Haka suka rubuta. Shi sa duk inda za ka yi addini a gidan kuma sai an ƙi jininka. Dole ne. Dan in za ka yi aure bala'in da ke faruwa sai ka ji to mamanka sai ce to akwai wani malami ko za mu je ya duba. Kana cewa mama a'a ba zan je ba, kun kulla da ita kenan. Saboda haka yanzu lokacin da za ku samu zuciya mai ƙarfi ku dage akan addini. Duk inda aka yi kuma sai an yi addinin. Kan wani ya zo canja maka ya ce a kaza kun cika zafi, duk ƙyale shi. In ya je ya ga asalin zafi ita ce na wutan jahannama. Kun naru jahannama, haka Allah ya gaya musu. Saboda haka dole sai an dage. Mala ya ce fa hazi laysa bid'atan hasana wa inna ma hiya sunnatun hasanatun. Wannan ai sunna ce mai kyau. To akwai wata hadisi ƙarashin hadisin ko wanda ya zo da sunna mara kyau ko sai manzo Allah ya ce yana da mai zunubin ta tashin kiyama. Sai su ce maka a gashi an ce sunna mara kyau, to ita ma ƙarya suke. Abinda ake nufi shine mutum ya mai ya koya wani saɓan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa yaran Annabi Adam ko waye sunan su? Habila da waye? Da Qabil. Wanda ya kashe nan malamai suka ce har tashin kiyama duk kisan da aka yi da me zunubi. To haka shi abin da hadisi take nufi kenan. Ka shiga anguwanku, yaran anguwan duka musulmai ne fa, ba sa shan sigari, sai ka fara kyassa sigari suka gani a bakinka kana sha. To duk yaran da ya sha sigari a garin nan a anguwan nan shekara miliyan mai zuwa kai za a ta baka zunubin sigarin nan. Kaga ai bala'i. Yara ba su san shaye-shayen wiwi ba, kawai ka fara kyassa suka koya shikenan. Ba saba zuwa ana riƙe yarinya a anguwa ana tafiya ba da sunan wayewa. Kai ka je ABU ko BU ke ka dawo ka zama ƙwallon shege, ka zo ka riƙo budurwa kun bi hanya. Wala duk wanda ya gani ya koya a wajenka har duniya ta ne kana samu wannan zunubi. Kun ga yin bala'i irin wannan? Ba fa da Allah zai yafe maka sai ran da ka fito kai shela. Shi sa ka ga wannan ƴan iska ƴan Hausa fin din, musamman ƴan iska mawaƙa, har fa duniya ta nade duk wanda ya waƙa sai da ya ga wani yayi fa, ko aka bar waƙar shi duk duniya ta nade, yana cikin kabari ana cin kutuman ubansa. Eh, sun yadda ne, yana cikin kabari yana cikin bala'i da masifa ne. Ba ranar da Allah zai yafe masu alijita, in wasu mun ce abin ga faɗan suna ko, to ba su suke waƙan ba, su alijita, Rarara, Naziru, ba ranar da Allah zai yafe musu. Sai ranar da suka fito suka ce me ma jama'an Najeriya ku yi haƙuri, jiya mun kasance akan ɓata, wannan waƙoƙin da muke kuskure ɓata ne, dan Allah duk wanda yake jin waƙan mu yanzu ya daina ji, in ya ji ba ruwan mun tuba, kafin fa Allah zai yafe musu. Kaga akwai aiki ko? Shi yasa kan wani mawaƙi ya mutu ka zo ka ce wai ai Allah ƙarya kake, ya fito yayi bayani ne. Wani ma ƙoƙarin halarsa yake ko? Kun fahimta? Ka guda ma ka mun karatu za mu dinga kiran suna ne so daga gane adireshin da wuri ko? Yanzu cewa kan mawaƙi ba za ka gane ba. Za ka sha maganar su Lil ne ko su wa, a'a naku da suke cewa a cikin ku suke. Na'am.
فتعليم العلم النافع وعمل ما يعين على طلب العلم من فتح المدارس وإنشاء المعاهد والكليات وفتح الروض لطلبة العلم، هذا كله مما يعين على طلب العلم، وهو مأمور به شرعا وليس من البدع.
Na malik ya cewa fa ta'limul ilmin nafi', mutum ya koyi ilimi mai kyau, ilimi mai amfani. In aka ce maka ilimi kana kanta Qur'ani ko sunna, kaji an ce ilimi, mai ake nufi? Ilimin addini shine na farko yake fara zuwa.
Idan mutum ya koyi ilimin kawai da mutane ilimi mai amfani, ilimi mai amfani ba a kiran ilimi mai amfani fa dan uwa sai ilimin da kai aiki da shi. Duk ilimin da kai ni ma baka aiki da shi ba a kiran shi mai amfani. Ko fahimta? Saboda haka ilimi mai amfani shine mai koyar da mutane ilimi mai amfani, nan ma zai shigo kuma ilimin boko. Kaga ashe ilimin boko ba bid'a bace. Ilimin boko ba mai bid'a bace, domin ilimi ce mai amfani, zaka koya kuma zaka amfani da mai da mutane. Wa amalu ma yu'inu ala talabil ilmi min fatihil madaris, da kuma abin da zai taimake ka a wajen buɗe makarantu don karantar da wannan mai ilimi mai amfanin. Wa insha'il ma'ahidi wal kulliyat, a buɗe institution na karatu da faculty da faculty. Kaga duk wani abu ne zai taimake ka me akan karantar da akan koyon ilimi. Wal fatih lil robot li talabatil ilm, da buɗe halaka halaka na karatu, shi ma ya taimakon mutane wajen mai samun ilimi mai amfani. Hadha kulluhu mimma yu'inu ala talabi ilm, wannan dina taimakon mutane akan me neman ilimi. Wa huwa ma'murun bihi shar'an, shi neman ilimi ce abin da shari'a ta mai ta umarni da shi ne. Kaga ilimin addinin musulunci fa koyansa menene? Wajibi ne fa. Koyansa wajibi ne. Ilimin addini koyansa ba sunna ba ne. Makarantar boko ne koyansa ake ta ilimin sana'a. Yanzu baka yi ilimin boko ba wanda ya ce maka a kabari mala'ika ya ce kai me yasa ka je ABU ko BUK ba, ba a sa shi wannan aikin ba. To amma ku duba da bature ya juya mana alƙalamin ko, sai muka mai da ilimin boko wajibi, muka mai da ilimin addini fa na wanda ba su da aikin yi. In baka da sana'a, baka da aiki yi, to in kana aiki sai ka je ka yi ilimin addini. Amma in ka samu sana'a da aiki yi ba za ka yi ilimin addini ba. Sai haka ilimin addini kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi ilimin addini wajibi ne akan mace da namiji da bawa da ɗa, kowa sai ya koyi ilimin addini. Ilimin addini suka kasa shi kashi biyu, akwai ilimin addini na fardul aini, akwai ilimin addini na fardul kifaya. Na fardul aini shine ka je ka koyi kuce-kuce musulunci. Wannan arkanun sala guda nawa? Biyar ne, zama duka da ilimin su. To wannan wajibi ne akan kowa, duk wanda bai ba zai sha wahala a kabari. Amma kuma sai ilimi na wanda wasu ke ɗauke ma wasu shine ilimin zama malami. Kaman kai karatu ka wuce iya buƙatan da ake so ka yi don ka karantar da mutane. Wannan idan wasu suka yi suna ɗauke me, suna ɗauke wasu. Ba ka cewa duka mutane su zama malamai. Sabon manzo Allah dukan su malamai ne? A'a, sojoji ne sai me, sai malamai. To sai ilimin boko da muka yi bayani. Ilimin boko mai amfani zaka je kana yi. Hatta ilimin boko mun kasa zuwa mu je mu wanda zai amfani mai amfani al'umma. Babu. Sai ga mutum ya je ya karanto wani abu da ba ta da amfani, kuma ba zai iya amfani da kowa a kanta ba. In ka tashi yin boko ka je ka yi boko mai amfani wanda in ka zo za ka ciyar da musulunci gaba. Dan mun sha faɗa hatta boko fa in za ka yi, in ba ka yi dan Allah ba kana cikin matsala fa. Duk wanda ya je ya boko wanda ya tara kuɗi ya aure ya sai mota, wannan yana cikin matsala fa. Dole sai ka yi boko don taimakawa addinin musulunci. Da a ce wannan 'yan bokon namu na addini ne da ba mu sha wahala a nan ƙasan ba. Muna da 'yan boko da suka iya jarida, muna da 'yan boko da suke da magana. Amma da za su tashi su magana akan addinin musulunci da duk an sha sauƙi. Yanzu a ce a house ɗin nan akwai 'yan bokon addini duka a ciki, me kake gani? Sai a da suka buga tebur zai a ta turanci ko? Da an samu mafita. Amma duk 'yan boko da suka yi dan duniya, to wannan ba wani amfani da ya maka duniya lahira. Malai ya ce wa laysa minal bid'i. Sai aka buɗe makarantu da sauransu, ba a kiran shi mai bid'a a cikin addinin musulunci. Sai aka inda lokaci ya wuce nan za mu dakata in Allah ya. Kuma yau mun tafi hutu sai bayan sallah insha Allah. Akwai mai tambaya? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.